Dan Allah ka cika ni. Hannu ya sa ɗago haɓarta suna fuskantar juna. Kamar yayi dariya da ke rarraba ido, amma ya maza ya ce, "Ki jira ni a ɗakin nan, idan kuma kika sake kika tafi, ni da ke ne." Haka ta fito ta zauna a gefen gadonsa tana mai da numfashi. Ahmad ya daɗe sannan ya fito, yana fitowa kamar ɗazu ta ɗauke idonta daga kansa. Basarwa ya je ya ci gaba da shirinsa. Juya masa baya ta riƙe idonta. Ita a dole kar ta kalle shi. Taso ki zo. Ta juyo a hankali ta ga ya saka dogon wando da shirt. Tasowa ta nufi inda yake tana raɓe-raɓe. Ya dube ta ya ce, "Mara kunya kawai. Lokacin da kike yawo da underwear da na ce ki daina, cewa kika yi sai dai a raba falo. Shine yau kike wani sunne kai? To ainihin ɗaki na ne, dole in sa abin da nake so." Zumbura baki ta ya ce, "Ni ke zumburawa baki?" Da sauri ta girgiza kai ta ce, "Ni ba zumbura baki nake ba, ƙarya na kenan." Da sauri ta girgiza kai ta ce, "A'a, ya haƙuri." Mufida akwai ba da haƙuri, da an ce ta laifi za ta ce Allah ya ba da haƙuri. "Zo nan ki zauna," ya nuna mata bakin gado. Ta ƙarasa ta je ta zauna, durƙusa ya buɗe durowa ɗin jikin madubinsa ya fito da wata leda. Wata jaka ce silba mai matuƙar kyau ya ciro ya miƙo mata, ya ce, "Wannan ce jakar da kika saka a status ɗinki?" Zare ido ta ce, "Amma ya amma ai ba cewa na ka sai man ba, tambayar ki na yi, ita ce?" Jinjina masa kai ta alamar i, idan ta cike da hawaye. Amma ya ce, "To ga tana, a kashe lafiya. Lokacin da kika saka ba ni da kuɗin ta ne, amma a kwanan nan alhamdulillah idan na fita ina samun ciniki sosai." Kasa magana ta kawai ta faɗa jikinsa ta rungume shi. "Allah ya biya ka da aljannan mijina, Allah ya ƙara sutura da arziki, Allah ya ƙara wa umma lafiya da nisan kwana. Na gode, na gode sosai." Jiya kamar ya rungume ta sosai, sai ya tuna za a iya samun matsala, don haka ya ce, "To sarkin kuka, ke komai ma sai kin masa kuka, godiya ta isa haka." Girgiza kai ta ce, "Ai babu kalaman da zan yi amfani da su da za su nuna godiya ta a gare ka, hubbina. Wai kin gama jin tsoron nawa ne da kika rungume ni, mara kunya?" Suka shi tana rufe ido. Haka suka yi sallama ya fita. Abin da ta lura shine duk lokacin da ta yi wa Amar wani abu da ya ji daɗi, ba zai nuna mata ya ji daɗi ba, sai dai zai ta ƙoƙarin yi mata kyauta ko wani abu da zai ta farin ciki. Kamar yadda ya mata alƙawari, sati ya zagayo ta shirya ya kai ta ga gida. Kamar yadda Mufida ta tsara a ranar suka shirya za su haɗu da yayyanta a gida. Amar ya shiga da niyyar su gaisa da su baba, ya shiga ya gaida baba. Sun daɗe suna hira da baba sannan ya fito ya shiga falon mama. Iyaye Fadila, Anti Murja da yaya Amina duk suna falon. Amar ya shigo har ƙasa ya durƙusa ya gaida mama. Mama ta ce, "Sannu Amar, ya gida, ya haƙuri da auta?" Murmushi ya ce, "Alhamdulillah." Suka gaisa da su Anti Murja ma, an ɗan taɓa hira da shi kaɗan, ya ce zai tafi. Mufida ta tashi ta bayansa. Sai da suka je gareji ta ce, "Hubbi, yaushe za ka dawo mu tafi?" "Sai magariba insha Allah, yau ki huta sosai a gida." Ta murmushi ta ce, "To ya za a yi da abincin rana fa?" "Don't mind me, sai na dawo ɗaukar ki." "Shikenan, I will miss you for the whole day, honey. Take a good care of yourself." Juyawa yana murmushi ya fice. Ta koma cikin gidan, tana zuwa ya Fadila ta ce, "Shegiya auta, sai da kika samu jakar nan, waye ya sai miki?" "Miji na mana." Yaya Amina ta ce, "Kai auta, jakar nan fa da tsada, amma kika takura masa ya sai miki?" "Ya Amina, ke ma kin san ba zan takura masa ba. Gani yayi na dora a status kawai shekaran jiya ya bani." Anti Murja ta ce, "Lalle yar gatan miji, gwangwajewa kuma dan Allah yana sakin jiki ya miki hira, baya son magana fa. Ni da sauran mutane ɗaya ne da ba za mu yi hira ba?" Yayi Fadila ta ce, "Oh ni Fadila, Allah Allah rahimi, wai yau auta ce a cikin mu ake hirar miji da ke, Allah mai iko." Nan suka dinga hirar yaushe rabo daga aurenta zuwa yanzu ta ƙara ƙiba sosai kamar ba ita ba. Cikin hikima mama take bugun cikin Mufida don ta ji yanayin zamanta da Ammar, amma yadda Mufida ke mata bayani ya tabbatar mata Mufida na cikin kwanciyar hankali. Mama ta ce, "Mufida, mijinki akwai tsatsauran ra'ayi. Ranar da ya zo gidan nan ya gaishe mu, na bashi busasshen kifi da nono da aka kawo daga Minjibir ya kawo maki, amma ya ƙi karɓa, wai ba su kawo ba, ba zai karɓe mana ba." Mufida ta ce, "To ani bai gaya min ya zo gidan nan ba. Ya zo ya gaishe mu ya kawo mana kayan miya fal. Bai gaya min ba, haka halinsa yake, baya son a gazawarsa ta ko'ina. Ina ga ranar ne ya zo min da katon kwalin madara, ko a zatonsa ni na tambaye ki? Ani yaron ya burge ni, haka ake son magidanci ya zama mai wadatar zuci. Sannan ke ma tunda kin san halinsa ki kiyaye duk wani abu da zaki da zai nuna ya gaza miki a wani abin." "Insha Allah mama, zan kula, kuma kin san ni ba mai kwaɗayi ba ce." "Haka ne, amma duk da haka ya kamata a ce na ƙara gaya maki." Mufida ta tafi gurin baba, nan ma ta shantake suka ta hira da mahaifinta, wadda ke nuna yadda suka yi kewar juna.
Sai da baba zai fita da azahar sannan ta baro ɗakinsa. Gurin sa'an ta Murja ta koma suka ci gaba da hirarsu. Ta ji daɗin haɗuwa da 'yan uwanta yau. Ga masu ƙaramin ciki ga ƙananan yara, haka aka dinga ɗora tukunya ana saukewa. Mama ta sha hidima da 'ya'yanta da kuma jikokinta. Amar bai dawo ba sai bayan isha'i ya zo ɗaukar Mufida. Mama ta ce aje a ce masa ya shigo ya ci abinci sannan su tafi. Ba haka ya so ba dan yana matuƙar jin kunya. Haka ya shiga suturum ya zauna. Mufida ta kai masa abinci. Amar ya ce ni fa gaskiya ina jin nauyi in ci abincin nan anan. Ki zo mu tafi gida sai in ci a can. Haɗe rai ta ce ni ce mara kunya da na je gidan Umma har na zage na dafa na ci ko? Ban san me yasa kake haka ba yaya Ammar. Iyayena da suka ɗauke ka da suka ɗauke ka ba suriki ba, kamar yadda su Umma suka ɗauke ni a ba sa jin daɗin yadda kake yi ɗin nan fa. Ɗan ajiyar zuciya ya ce ba haka ba ne, ni tun asali irin wannan yana bani wahala kuma ina matuƙar jin nauyin su ne, ba wani dalili yasa nake hakan ba. To yanzu dai in koma in ce mata ka ce ba za ka ci abinci a gidanta ba? Zuba in ci. Ta zuba mata abincin. Amma da ƙyar ya ce sai ka ce mace. Mufida ta yi shirin tafiya, ta haɗa bakko guda na shirgi za ta tafi da shi. Ko me ta gani a gida sai ta ɗauka. Tana so suka yi ta faɗa da yaya Fadila akan sai ta ajiye kayan da ta ɗiba, amma ta ƙi. Mama ta ce dan Allah ki ƙyale ta, kar ku yi faɗa. Ke sai ka ce ke ce saƙuwarta ba Amina ba. Mama kenan. Da wanne a cikin mu ba za ki ba mu ba, amma da yake auta ce aikin bata. Mufida ta ce baki ji ba, auta fa kika ce. Amma da ya sallama a ƙofar falon ya ce mama za mu tafi. Mama ta ce shigo mana mu yi sallama. Ya shiga ya zauna a gefe. Mama ta ce Amar, na ji daɗin yadda na ga Mufida, Allah ya ƙara muku zaman lafiya. Amma dan Allah idan muka bada abu daga gidan nan ba mun bayar bane saboda ka gaza. Da kai da Mufida duk ƴaƴanmu ne, a ci gaba da haƙuri. Amar ya ce to mama insha Allah, na gode sosai. Mufida ji take yi kamar ta yi dariya idan ta kalli Mufida. Wai Amar ne mijinta, koya take da shi oho. Ta ɗauko kayanta ta fito guri ta samu ta zauna, za ta saka takalmi. Da yake takalmin mai igiya ne ga tsini. Ganin da Amar yayi za ta ɓata masa lokaci yasa ya durƙusa yana taya ta saka takalma. Ya gama sa mata sannan ya ɗago ta tsaye suka fita. Anti Murja ta fara hango su ta window ta nuna wa Amina. Sun sha dariya sosai. Amina ta ce ai na sani in dai da Mufida zai zauna duk wannan izzar zai daina ta ne. Kwanci tashi asarar mai rai. Mufida ta cika watanni 4 cif a gidan aure. A zamanta da Ammar ta gama karantarsa fiye da yadda yake tunani. Ta san fushinta, ta san farin cikinsa. Ammar bai tsaya iya sana'ar tuƙa a daidaita sahu ba. Duk wata sana'a da ya san zai iya samu kuɗi yana yi. Iyayensa yake ƙoƙarin ganin ya sauke duk wasu buƙatun gidansa da na gidan iyayensa. Duk da a fari baya son auren, yana ganin matar tasu ta yi ƙanƙanta da aure, amma a ransa yana jinjina tarbiyya da haƙurinta. Ba ta da damuwa sam, ita dai kullum burinta ta jaddada masa tana son shi. Laifi ko ita ta yi ko ba ita ba ce, idan ta ga ɗau zafi sai ta yi shiru, kuma ta ba shi haƙuri don a zauna lafiya, kuma don kar ransa ya ɓaci. Duk da a wasu lokutan shi ke da laifin ba ita ba, amma sai ta karɓi laifin. Yan kwanakin nan Amar ya lura kamar akwai abin da Mufida take shiryawa, amma ya kasa gano menene. Bai takura mata ba, baya son yawan damunta. Da tana so ya sani da tun ta gaya masa. Aka sanar da shi Jidda babu lafiya, ta kwan biyu a kwance, don haka ya sa Mufida ta shirya su je su duba ta. Don tun da ya san Jidda ba ta ƙaunar Mufida, bai yi gangancin kai ta gidanta ba. Ko da suka je gidan, Amar ya tsaya gyara fakin ɗin napep ɗinsa, ita kuma ta riga shi yin gaba ta shiga gidan. ‘'Ya'yan Anti Jidda ta tarar a falo, sai wata mata a zaune a falon. Jidda tana bedroom ɗinta. Mufida ta gaida matar, duk da matar nan ba wata babba ba ce. Matar sai kallon ta take yi. Babu tsammani Jidda ta fito daga ɗaki ta ga Mufida. Ai ko take ta wani haɗe rai kamar ta ga kashi. Mufida ta ce Anti Jidda ina wuni? Lafiya. Ya jikin naki? Lafiya ƙalau. Jidda ta kalle ta falon ta ce Zainab ga fa amaryarku mata Amar. Ai da sauri Zainab ta kalli Mufida ta ce wannan ɗin? To ai wannan da auren wuri Amar da ya haife ta. To ga ta nan dai. Zainab ta ce to ai ni Anti Jidda ban ga abin so a nan ba. Wannan ai bata kai macen da Amar zai kalla balle ya aura. Amma dai a ƙauye take ko? Jidda ta ce a'a, ya cikin gari, ya cikin birni ce. Wataƙila ta kallabi iyayenta ne shi yasa suka aurar da ita. Amma dai Amar ya bada maza wallahi. Me zai samu a jikin wannan yar kamar mutum mutumi? Kalle ta fa. Da farko Mufida ta yi shiru ta ƙi kula su, amma ta fara kulluwa, don haka ta zumbura baki ta ce abin da ake samu a jikin kowace mace. Zainab ta ce ke kar ki sake ki min rashin kunya wallahi, yanzu nan sai in tattaka ki.
Ai ni wallahi Anti Jidda, wannan abun kunya ne in yi kishi da ita wallahi. Sallama Ammar ce ta katse Zainab don san ba san tare suke ba. Yadda Zainab take zaune jikinta babu mayafi da wata fitar shirt, haka Ammar ya shigo ya same ta bata rufe jikinta ba. Mufida ta koma gefe ta haɗe rai. Ya samu guri ya zauna a gefen Mufida, ya kalli Jidda ya ce, "Saniya, jikin naki?" "Da sauƙi alhamdulillahi, na ma warware." "To Allah ya ƙara lafiya." Zainab ta kalle shi ta ce, "Ammar, ina wuni?" Daga kai ya kalle ta ya ce, "Lafiya ƙalau, ya mai jikin?" "Ga ta nan jiki ta ji sauƙi alhamdulillah, amma ta sha jikin." Amar ya ce, "Ban ga alama ba, don ƙiba ma ta yi." Jidda ta ce, "A hakan ne ban rame ba? Ai kuwa na rame sosai." Zainab ta ce, "Haba Amar, ka kalle ta fa da kyau. Allah antina ta rame sosai, kalli fa na fi ta ƙiba yanzu." Ta magana tana wani girgiza jikinta. Amar ya ce, "Haka ne." Ya kalli inda Mufida take ta haɗe da ce kicin kicin. Tsakwaran kishi ne kwance a fuskarta. Ya ɗan matso kusa da ita ya ce, "Ya dai, me ki damun ki ne?" "Ba komai," ta bashi amsa. Ƙara ƙasa ya da muryar shi yana leƙa fuskar ta ce, "Gaya min a kunne na, me ya faru ne?" Girgiza kai ta tana tura baki. "Ko chocolate ɗin ce?" Ya magana yana murmushi. San Amar ya ma manta ba a gida suke ba. Ba Zainab ba, hatta Jidda kallon Amar take da mamaki. Amar ya zauna yana wannan murmushin, sai dai in a cikin abokansa yake. Mufida cikin shugaba ta ce, "Ni mu tafi gida." An ki a tafi ɗin. "Sai da magariba za mu tafi. Ga Zainab na sai ta taya ki fira." Wata uwar harara ta yi masa, ta yunƙura ta tashi. Ya riƙe ta yana dariya. Daga kai ya ga yadda Jidda da Zainab ke hararar su. Miƙewa ya ce, "Bari mu tafi. Allah ya ƙara lafiya. Ga wannan, ki sai wani abin." Ya ajiye wa Jidda kuɗi. Jidda kasa cewa komai sai bin sai da kallo. Mufida ta ce, "Anti Jidda, Allah ya ƙara sauƙi." Ta yi waje abinta. Zainab ce ta biyo su da sauri ta ce, "Amma dan Allah ina son mu yi magana." Ya ce, "Yi sauri, ina jinki. Prof ta fara gajiya." Hararar Mufida ce ta taɓe baki. Kallon su Mufida ta yi tsaki ta yi gaba abinta. Bata san me Zainab ta ce wa Ammar ba, ya fito daga suran ya kunna napep ɗinta. Suka tafi. Suna zuwa gida ta fice daga adaidaita sahun ta tafiya ta ɗaki. Bata ko tsaya ta saurare shi ba. Abincin darenta a falo ta ajiye masa, bata ko bi ta kansa ba. Da safe ma bai sa ta a idonsa ba, don haka ya bi ta ɗakinta. Tana kwance ta yi rigingine tana kallon rufin ɗakin. Ya kalle ta ya ce, "A zo a taimake ni da ruwan wanka in ba damuwa." Jiwa sai ta kalle shi, bata ce komai ba, ta fito ta wuce shi. Ta je kicin ta dafa masa ruwan, ta kai masa ban ɗakinsa, ta fice. Sai ta tabbatar ya shiga ban ɗakin, sannan ta koma ɗakin nasa tana gyara masa don yayi ƙura. Wayar su ce take ta ringin, bata damu ba balle ta duba mai kira. Ammar ya fito daga ban ɗakin yana goge ruwan jikinsa ya ce, "Ba kya jin wayata tana ringin ne? Miƙo min ita tunda ke ba za ki ɗaga ba." Ganin sunan Zainab akan sikirin ɗin wayar yasa ta ɗauko wayar, hannunta na rawa ta jefa masa a ƙirjinsa ta fice. Binta ya da kallo yana jinjina wannan kishi na Mufida. Ɗaki ta tafi ta je ta kuka saboda ɓacin rai. Gani ta kuka ba zai fishe ta ba, don haka ta fito falo ta yi aikace aikacenta. Amma ta tara Ammar yana waya a falon. Ta daure ta tafi kicin, ta kuma fitowa ta ga still waya yake, kuma alamu sun nuna da mace yake wayar. Har ta yi gaba kawai ta juyo a zuciya ta fuske wayar daga hannunsa ta buga ta da ƙasa. Ɗagowa ya a matuƙar zuci cike da masifa ya kalle ta, sai dai huci take yi, hawaye na bin fuskarta. Binta da ido Ammar ya afsace ce, "Ba ki da hankali ne? Me ya haka kika yi? A cikin jefofin waya na ƙyale ki, yanzu kuma kin fasa min waya, kin kyauta kenan? Wace irin yarinya ce ki haka? Wani irin hali ne wannan?" Ta ɗago manyan idanunta ta kai shi ta kalle shi ta ce, "Ni ce bani da hankali ko? Na gode, bani da hankali na yadda." Ta juya da sauri ta bar masa falon. Binta yayi da kallo yana mamaki. Ta masa laifi kuma ta yi fushi. Ni kam na ce ashe babu daɗi. Mutum ya yi laifi ya ma zai ɗora wa abokin zamansa laifin da gangan. Har Ammar ya kammala shirinsa ya fice, bai kuma ganin ta ba. Shi ma da ya fita bai dawo gida ba sai bayan magariba. Bayan magariban ma da ya dawo bai gama Mufida ba. Ta ajiye masa duk abin da ya kamata wanda zai buƙata, amma ba ta falon. Washe gari bayan fitar Ammar sannan Mufida ta fito falon. Ta kammala ayyukan gidanta za ta ɗora girki, amma ta gabata da kayan miya. Gashi bata kula Ammar ba balle ka gaya masa babu kayan miya. Shiryawa sai ta fita yin cefane. Tunda ta fito kan babban layin ta ga wata katuwar mota tana binta. Bata kawo komai a ranta ba, ta ci gaba da tafiya. Ta je gurin Sa'idu mai kayan miya domin sayayyar kayan miya. Sa'idu ya ce, "Ko ke ce amarya kusa da gidan Maman Nur?" "I, ni ce." Ta ba shi amsa a taƙaice. "Allah sarki, da alama na ga ke ba irin halin ku ɗaya ba, kina natsuwa da hankali."
Amma ya kamata ki kula sosai, ki yi taka tsantsan da su, don ba su da kirki sam, ba su san ciwon kansu ba. To ni ina ruwana? Ko tambayar ka nai? A'a, na ga kina da natsuwa ne, shi yasa nace bari in miki magana, ki yi hankali da su. Malam, dan Allah bana buƙatar wannan jin maganganun naka, ka sallame ni in tafi dan Allah. To shikenan, amma ni gaskiya na gaya maki. Tsaki Mufida ta karɓi kayan miyanta. Ta ce, riƙe gaskiyar ka, bana so. Ta gaba abinta. Biyo bayan ta mai motar ne ci gaba da yana mata hon. Jiyowa ta yi domin ganin dalilin da yasa ake mata hon bayan ta ba shi hanyar da zai wuce. Fakin mai motar mai ya buɗe murfin motar ya fito. Babban mutum ne, akalla zai shekara 45. Ya ƙaraso inda Mufida take yana wani ƙara ƙara mata kallo yana murmushi. Sanye take da dogon hijabi tun daga sama har ƙasa. Ya gyara tsayuwarsa ya ce, "Baby, tun ɗazu nake binki, ina ƙoƙarin yi miki magana amma ban samu dama ba." Banza ta yi mata tana ƙoƙarin wucewa. Ya kuma shan gabanta kamar za su haɗe ya ce, "Haba 'yar kyakkyawa, ya ina miki magana kin ƙi saurara ta? Ki tsaya ki ji da me na zo mana." "Malam, me haka ne? Ni fa matar aure ce, ka daina bi na dan Allah." Kallon ta daga sama har ƙasa ya ce, "Ke ɗin ce matar aure? Ni ma ai mijin aure ne. Dan Allah ki bani lokacin ki 2 minutes kawai baby. Akwai saƙo mai girma da nake ɗauke da shi daga zuciyata zuwa gare ki. Dan Allah ki saurare ni mana. Kyakkyawar baby kamar ki, na san ba za ki wuce yar 16 age ba. Baki dace da tafiya a wannan ranar ba." A fusace ta kalle shi ta ce, "Tir da wannan saƙon naka mara mutunci. Ka kiyaye ni, na gaya maka ina da aure. Dan me zaka dinga bi na haka? Wallahi zan maka tijara in tara ma mutane a gurin, na gaya maka. Dan laban hanya, wuce dattijan banza kawai wanda bai san darajar aure ba." Ta masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma me ba nake muku fatan alkhairi.